أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ara mana rayuwa har zuwa lokacin nan da muke a ciki, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. A darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin Suratul Kahf, wanda mun kai kan aya ta 50 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 51. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyin na Alƙur'ani mai girma, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allah Maɗaukakin Sarki ce ma ashhadtuhum, ban shaidar da su ba, khalqas samawati, halittar sammai guda bakwai, wal ardi, da ƙasai guda bakwai, wala khalqa anfusihim, kamar kuma yadda ban shaidar da su halittar kawunansu ba, wa ma kuntu, da ɗai ban kasance ba, muttakhidhal mudillina, ina mai riƙon masu ɓatar da bayin Allah, aduda, wato abun taimako. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin wa'annan Iblisa da kuma zurriyarsa da ya ce afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Sai Allah ya ce su Iblisa da zurriyarsa ba su cancanta su zamanto suna ba ɗan adam umarni ko kuma suna hana ɗan adam ba. Kuma bai dace a ce ɗan adam ya danganta al'amarinsa zuwa ga Iblisa da zuriyarsa ba. Sabida me, su ɗin ba su da siffa wanda ta cancanta cewa a bauta musu ko a jiɓince su ko a bi umarninsu. Sabida kafin halittar sammai da ƙasai ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana babu su. Ba a halicce su ba a wannan lokacin. Sa'an nan kuma wala khalqa anfusihim, haka nan ma Allah Maɗaukakin Sarki bai ba su damar sanin ma lokacin da aka halicce su su ɗin ma ba. To tunda ko wa'annan su ne siffofinsu, Allah subhanahu wata'ala ya ce ta ya kuma ɗan adam zai zamanto yana jibintan Iblis, sa'an nan kuwa Iblis ya bashi umarni ya masa hani. Allah ya ce wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ce bai riƙon waɗanda suke masu ɓatar da mutane abun taimako. Shi Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin ya buƙaci taimakon wani daga cikin halittunsa, shi kaɗai yake gudanar da al'amuransa. Amma abin da ya sa ya keɓance waɗannan Iblis da zuriyarsa, saboda ya nuna mana wato ƙasƙancinsu da kuma tsawatarwa mai tsanani a kansu. Shi Allah Maɗaukakin Sarki bai riƙon wani ya taimaka masa. Allah ce da ma zai nemi wani ya taimaka masa da ba dai wa'annan masu ɓatar da mutane ba, sai dai ya nemi wa'anda suke ba masu ɓatar da mutane ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Da ashe Allah Maɗaukakin Sarki yana buƙatar wai ya samar wa kansa mace wanda zai aura, to ai ba cikin mutane ba, kamar yadda suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ya nuna kenan cewa Nana Maryamu matar Allah kenan abin da suke nufi. Allah ya ce a'a, ai da ma zai riƙi mata sai dai ya nemo wata alliya, ita ma Allah ce, sai ta zama matarsa, amma ba wai cikin bayansa, cikin halittunsa zai halicci mace kuma ya ce ya aure ta. Allah ya ce da ma zai yi, to da haka zai yi. To shine wa ma kuntu muttakhidhal mudillina abuda.
Allah ce da ashe zai nemi masu taimakon sa ma, da ba dai wa'annan masu ɓatar da mutane ba. Allah ya sa mu gane. Na'am.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa yawma yaqulu, kuma ka ba al'ummar ka labari kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da ranan da Allah Maɗaukakin sarki zai ce wa wa'annan Iblis da zurriyansa da wa'anda suka biye musu gaba ɗaya, sai Allah ya ce nadu shuraka'i allazina za'amtu. Wato wa'annan da suka biye wa Iblis, sai Allah Maɗaukakin sarki ce to ku kirayi wa'annan shuraka'i wa'anda kuka haɗa ni da su, kuka daidaita ni da su, kuna musu bauta kamar yadda kuke min bauta, na ba da umarni su ma su ba da umarni, na yi hani su ma su yi hani, kuna bin umarninsu kuna barin hanina, da haka ku kiraye su a yau, allazina za'amtum, wa'annan da kuka raya cewa za su taimaka muku, suna da wani abin da za su iya amfanar ku ko a duniya ko a lahira. To wa'annan kafurai da kuma masu sabon Allah, fada'auhum, sai su kiraye su, falam yastajibu lahum, sa'annan kuma wa'annan shaiɗanun ba za su amsa musu ba. Waja'alna, sai mu sanya mawbiqan, wani gu na halaka, bainahum, a tsakaninsu, inji Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki zai kirawo waɗanda suke kafurai da mushrikai da azzalumai a ranar tashi alƙiyama a gaban kowa da kowa. Sa'annan kuma ya tsayar da su ma shaiɗanu da suka ɓatar da su da zurriyansu gaba ɗaya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kafurai, to a yau za ku shiga azabar Allah, amma kuna iya kiran waɗannan da kuka bauta musu a duniya, waɗannan da suka ɓatar da ku, waɗannan da suke ba ku umarni suna ba ku hani, da kuna iya kiransu idan za su iya taimaka muku su zo su taimaka muku. To su kuma za su kiraye su ɗin, su kira shaiɗanunsu, su kira bokayensu, su kira duk waɗannan da suka ɓatar da su. Falam yastajibu lahum, a wannan lokacin kuma ba za su iya amsawa ba. Allah ya ce wa ja'alna bainahum mawbiqa. Waɗansu malamai suka ce al-mawbiq sunan wata ƙorama ce a cikin wutan jahannama, wanda wannan ƙoramar a gefenta akwai macizai da kunamu waɗanda suke masu girman gaske. Su waɗannan mushirkan suna tsaye, idan waɗannan macizan da kunamun suka yunƙuro a kansu, suna neman taimako ta hanyar su faɗa a cikin wannan ƙorama ta wuta a cikin wutan jahannama, sabida tsoron waɗannan macizan. To shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya gitto da wannan ƙorumar a tsakanin shaiɗanu da kuma bayin Allah na mutane waɗanda aka halakar da su, waɗannan da shaiɗanu suka halakar da su. Wa ra'al mujrimuna nara, Allah ce waɗannan masu saɓon Allah, wato kafurai, za su ga wutan jahannama. Fa zannu, sai su tabbatar cewa annahum, lalle su ɗin, waqi'uha, masu aukawa ne a cikin wannan wutan babu makawa. Walam yajidu, ba za su samu masrufa, wata majuya ko inda za su gudu ba, an ha gabarin wannan wutar. Allah subhanahu wata'ala idan akwai tsakaninsu da wuta tafiyar shekara 40, Allah zai bijiro musu da wannan wutar. Su rinƙa ganin wannan wutar, su tabbatar cewa nan ne mazauninsu, nan ne makwancinsu, nan ne za su dawwama har abada. Wato abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki zai nuna musu wannan azabar.